One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Ƙungiyar ta'addanci ta Boko Haram ta sanar da cewa ita ke da alhakin sace ɗalibai fiye da 300 daga makarantar sakandaren kimiyya da ke ƙaramar Kankara a jihar Katsina, kamar yadda rahoto ta rawaito. A cewar shugaban ƙungiyar Boko Haram Abubakar Shekau, ya ce har yanzu ba su tuntuɓi kowa dangane da wasu sharuɗa na sakan ɗaliban ba. Shekau ya sanar da hakan ne a cikin wani rahoto na sautin murya mai tsawon minti 4 da ya fitar da duhu-duhun safiyar ranar Talata. Abin da ya ce a cikin sautin odiyon shine abin da ya faru a Katsina. Na ɗauki alhakin abin da ya faru domin ɗaukaka addinin Islama da kuma nuna ƙyamatar karatun boko wanda ilimi ne na Turawan Yamma da ya saɓa da koyarwa Allah da manzansa. Ba a koyarwa bisa tsarin Allah da manzansa a makarantar boko, suna rusa addinin Islama, suna yin hakan ne a sakaye, amma Allah masanin komai ne ya hatta abin da aka ɓoye. Allah ya ɗaukaka addinin Islama, Allah ya kashe mu a matsayin musulmai. Abin da ya rahoto ta rawaito kenan, sannan kuma ya ci gaba da cewa a taƙaice mu ne ke da alhakin abin da ya faru a Katsina. Ya faɗa kafin ya gimtsa saƙon ta hanyar cewa ni ne Shekau, shugaban ƙungiyar Jama'atul Ahlus Sunna Lida'awati wal Jihad. Wannan shine karo na farko da ƙungiyar Boko Haram ta taɓa fitowa ta sanar da ɗaukan alhakin kai gagarumin harin sace ɗalibai a jihohin yankin Arewa maso yamma. Kar ku manta ku yi subscribing channel ɗinmu, ku kuma taɓa alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja ba.